Malam Kamal. Lokacin da Alhaji yake raye da kai tunanin tafiya can garinku domin yin ziyara, shin ko ka bar Alhaji da iyalinsa a cikin wani yanayi na rashin fahimta tsakaninsa da iyalansa?
Irin kisan gillan da aka yi masa shi ne ya sa ni ne maza na taho don yin ainihin ta'aziyya.
Alhaji Dauda, ina jin ka.
Abin da na zo da shi, Alhaji, shawara ce na ya kamata a ce ko dai ka dawo da matarka ko kuma kai wani auren, Alhaji, saboda zama hakan bai dace da kai ba, Alhaji.
To, gaskiya ne abin da ka faɗa, amma Alhaji Dauda, gaskiya fi sabilillahi ne dai magana dawo da Jidda gidana gaskiya ba ta gabana. Kai ka san irin ƙwarban da aka sha.
Gaskiya ne.
Jidda ba ta da tarbiyya, kuma ka irin rabuwar da aka yi. Ni ko yaushe zan dawo da ita gidana? Wannan ai ba zai yi in dawo da ita gidana ba.
Amma dai duk da haka ya kamata a ce kai wani auren, Alhaji, saboda girma ne ya riga ya zo, kuma ko dan ma a samu magaji, Alhaji, ai ni ina ganin ai sai a daure ai wani.
To Alhaji Dauda, yanzu in na kan mu aure na ce zan yi, wa zan samu wacce za ta yarda ta aure ni mu zo mu zauna ita a gidan nan?
Wannan abu mai sauƙi, Alhaji, wannan ai ya kwana gidan sauƙi. Ga yar waje na Habiba.
Habiba?
A'a, wannan ta gama jami'a bata kuma kama aiki ba.
Alhaji Dauda, ba za a ce a'a ba, amma dai Habiba za ta yarda ta aure ni tsofa tsofa da ni?
A me zai hana, Alhaji? Ai abin a hannunmu yake, in Allah ya so ba za ta ki ba. Duk maganar da muka gindaya mata ba za ta wuce shi.
To, amma dai zan duba yiwuwar haka din.
To ai ya dace.
Eh, amma ina jinjina al'amarin nan, ina jinjina magana auren yarinya.
Ai ba komai, Alhaji.
Amma dai zan duba.
Ba komai.
Wa alaikum salam. Yawwa. Lafiya lau.
Barka da yamma.
Yawwa, sannu zuwa.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Madalla. Ni baƙo ne, Alhaji. Nake neman abin da zan ci ko in sha ko da kunu ne.
To kai bako ne kai?
Alhaji, zuwan kenan kuma nake ta fama da yunwa, ba ni da kowa.
Ka zo neman aiki baka da kowa, baka san kowa ba. Ikon Allah.
To ina ganin Alhaji Dauda, tunda abin ya zama haka ne, wannan mai mun bar ruwan fulawa dama ai kaga ya tafi gida bai da ba.
Na'am.
Ai ba a bar wannan ya wuce ba. Haka. A bawan Allah, me sunanka?
Ni suna na Kamal.
Kamar sunanka?
Kamal nake.
To, zaka iya yin ban ruwan fulawa haka?
A ƙwarai ku, Alhaji.
Ai shi na fito nema ni.
To.
Ai komai na samu ni zan.
To shikenan. Ina ganin ai ta kwana gidan sauƙi. Kana ji? Ka koma can jikin waccan gate din.
To.
Inda zaka ga mai gadi yana nan a zaune.
To.
Kana ji?
To Alhaji.
To ka je ka same shi ka ce masa na turo ka.
To.
Ka nemi zai baka guri ka zauna kafin a baka masauki a nuna ma ayyukan da zaka yi.
Allah saka da alheri.
To madalla.
Allah saka da alheri.
Madalla.
Can wajen mai gadi.
Wannan dai bakin gate din da ka fito.
To, nagode.
Eh. Madalla.
Alhaji Allah.
Alhaji To ya za a yi?
Baya gore ma rai. A'a. Kaga wani kuma gashi ya zo.
Yawwa. Kamal. Ya aikin?
Alhamdulillah.
Madalla.
An da lafiya.
Lafiya.
Masha Allah.
Ɗauko jakar daga can.
Wannan zuwa. Ai ƙofar buɗe take Alhaji.
A to. A to bari mu buɗe maka.
Sannu da zuwa Alhaji.
Zo mu ci. Salamu alaikum. Kamal, a wuce ka je ka mata kicin.
To.
Je ka mata cikin kicin.
Kai, kar ka shiga min kicin.
To Hajiya. To.
Aje nan. Ba na son ka dinga shiga min kicin.
Bismillahirrahmanirrahim. Me ya gabi ba?
Na sha faɗa maka ba na son ya dinga shigan min kicin. Falo ɗin da ma fa ba a san raina yake zama ba.
Habiba kenan. To amma yanzu kin banda abinki? Menene aibin Kamal saboda Allah? Eh? Bawan Allah na tunda ya zo gidan nan, ni ban taɓa kama shi da wata almundahana ba. Bai taɓa ha'inta ta ba, ban taɓa kama shi da wani ha'inci bai da ƙwayar zarra ba. Kuma za ki dinga masa irin wannan.
Ni dai na faɗa maka, kar ya sake shigan min kicin, ba na so.
Alhaji, wai ya labarin harkar gwal?
Wato Alhaji, ka san shi gwal dukiya ce da take ajiye maimakon ajiyar tsabar kuɗi. Don ko ba da riba ma ana ajiye gwal.
Ashe harka ce ta manyan masu kuɗi ba ƙanana ba.
To, kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake, ko da yake ma wanda aka yi domin shi ai ya jani wannan zancen ku ne.
Ni abin da nake so idan ma so yake ji, Alhaji Adamu, ka faɗa masa wannan zobe ni kawai karɓarsa kawai zan yi. Na riga na an gama komai, kuɗi zan biya kuɗin karɓa, menene na ba a ciki kuma?
Ka ce ashe tuni ma ni an gama ina waje ɗaya ban san abin da ake ba.
Kwarai kuwa.
Haka ne?
Mun gama kuma abin da na siye shi naira miliyan 7 na siye shi da 600,000. Eh, na ɗauka cewa kuma za ka nemi maka wata la'ada ne.
Ina na san abin da yake akwai.
Salamu alaikum.
Ya ka ɗau?
An da Alhaji.
Yawwa.
To ya an ci komai ko?
Alhamdulillah.
To wace ce ina babbar jakar?
Ya babban nan.
Ita ce babbar?
Ita ce babbar.
To in ka shiga.
To.
Ita wannan babbar sai ka ba wa Habiba.
Wannan kenan.
Eh.
To ita kuma
Wannan karamar kuma a buɗe fridge dina ka zuba mun duk abin da yake ciki, ka zuba mun a cikin fridge.
To akwai kaya dama a ciki ai.
Eh, ba komai ai, da kayan ga ma sun cika ai ka san dai me za ka yi kawai.
To shikenan.
Eh.
To masha Allah.
Sannan ka shiga kuma ka wuce can cikin bedroom ɗina.
To. To.
Ka gane?
To.
Gefen gadona za ga wata bakar jaka, sai ka ɗauko ka kama ita.
Baka jaka.
Bakar jaka eh, a gefen gado.
To masha Allah.
Eh. Yau.
Haba Alhaji. Wannan ai ganganci ne. Ya za a yi ka buɗe sirrinka, kuma sirrin naka ma ga ɗan aikinka wanda baka ma san asalinsa ba?
Kai ma dai ka faɗa. Abin ya ɗaure mun kai ba ƙanƙani ba.
To me abin daure kai a ciki? In dai magana kuke akan wannan Kamal, in dai magana kuke akan sa, kaga wannan? Wato wannan yaran amincinsa da gaskiyarsa, inda a ce duk ƙasar nan gaba ɗaya, kai duk duniya, inda za a samu irin wa'annan, to za a zauna lafiya, ba abin da zai faru. Domin ka gan shi nan, tun da nake da shi, daidai da ƙwayar zarra, daidai da lokacin gani, ban taɓa kama shi da wani ha'inci ba. Ka gan shi nan.
Haka ne.
Ai Allah na tuba, wannan kuɗin zuwan ma da muke magana, ƙarshen ta kawai ni zuwa zan tura shi zan yi kawai ya je banki ya fidda kuɗi ya je ya kawo. Ai ba wani abu nan ba ne.
Amma gaskiya Alhaji, ya aka kai saurin amince masa?
A'a, ai ba wani abu ne ya jawo. Ka gani nan, ni saboda kawai na riga na aminta da shi ne 100% akan abubuwa da dama.
To haka ne Alhaji, amma ba girin girin ba. Mai a riƙa yi a hankali.
Gaskiya ne.
Ba duk bako ake sakin jiki da shi ba. Ai shawara ce.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ka yafe mu.
A'a, Tuba ni na isa ai ba.
shawara ce.
Ni sauran
Allah bai kaji. Kaɗan kenan daga cikin irin dangantaka ta da Alhaji ta shakuwa.
Da na kuka. Allah da ya ji kanshi. Allah ya masa rahama. Mu kuma Allah ya ba mu ikon gane abin da muke so mu gane.
Habiba, ki yi haƙuri akan abin da ya faru a baya.
Ba komai, komai ya riga ya wuce. Allah ma mune masa laifi ya yafe mana, balantana ni. Ba komai, komai ya riga ya wuce wallahi.
Sannan kuma ki yi haƙuri dangane da yadda zamanki ya kasance a gidan nan. Ki cire damuwar da ke tsakaninki da Aisha.
Ta yaya zan yi na wanke kaina daga zargin da Aisha take min? Ta yaya zan yi na goge kaina daga duhu da Aisha take gani nawa? Bancin ko mutanen nan sun gama mun komai a rayuwa. Su ne mutanen da suka yi ƙoƙari suka fidda ni daga cikin halakar da nake ciki, kuma suka yi ƙoƙari suka fidda ni daga cikin damuwar da nake ciki.
Za ki iya wanke kanki cikin ruwan sanyi idan kika kama kafa da ni, domin babu wacce Aisha take jin maganarta duk garin nan sama da ni. Amma sai kin sanar da ni sirrin wani abu guda ɗaya.
Kina ganin idan na yi ƙoƙari na gaya miki sirri na, za ki yi ƙoƙari ki wanke ni daga zargin da Aisha take mun?
Wannan shi ya fi komai sauƙi.
Ke, tashi ki ba mu waje. Tsinanniya, bakar munafuka, butulu.
Haba Aisha. Ya za a ki ringa jifanta da wa'annan munanan kalaman?
Ƙarya na mata, ko kuwa ƙarya na mata. Hafsat kinga, akan wannan tsintacciyar magen za mu raba gyare da ke. Duk me za ki zo guri ki zo da ita kuna hira da ita akan me? Akan wani dalili?
Kinga, Allah baki haƙuri.
Haba, haba.
Mugun bako, mugun bako, mugun bako, kai mai dare maka rana, wa zai taimako na ya fidda ni daga hali mai muni? Allah ya bashi lada, wa zai taimako na ya ji kaina? Mai taimako bai karewa, na Allah bai yankewa, duniya ta juyawa, rayuwa ta sauyawa, walwala Lati ƙarewa, jin daɗi yankewa. Allah ka fi da mu matsala, ka fi da mu ya Allah.
Habiba, kin san abin da ya sa na kawo ki nan wurin? Wuri ne na natsuwa, na nishaɗi. Wuri ne da ya kamata ki bani labarin duk abin da yake damun ki a yau. Habiba, ba kuka zaki ba.
Habiba, dama ba ke ciki? Ina kuma kika je ita yar? Ba dai fita kika bar yarinya mai ƴar ƙarama haka ba.
Mun ɗan je unguwa ne da ni da Hafsa.
Hafsa, dan Allah dan Annabi, ki ji tsoron Allah. Kar ki ɗauke ta ki je ki jefa ta a wannan bakar hanyar ta yi.
Ka yi haƙuri.
Ni dai na gaya miki, ki ji tsoron Allah.
Lokaci ya yi da Habiba za ta fuskanci hukuncin kisan mijinta da ta yi.
Okay. Wannan abu mai sauƙi ne.
Abin da ya sa nake son in samu wannan zoben a hannuna.
Ne ina miki magana Amira yake mun irin wannan ne.
An yi maka. Ban faɗa maka ka ƙara saurara ta ba. Je ka nemi daidai kai, ni ba yar iska bace ba, je ka nemi yar iska daidai kai.
Ki kuma ce mun ɗan iska.
An ce maka ɗan iska.
Amira!
An ce maka ɗan iska.
Ina fa gaya miki.
Ya hujjaj.
Yawwa.
To.
Wato lokaci yayi. Yawwa. Yawwa. Ah, that's great.
Ai ka san mazubin na musamman.
Gaskiya ne. Ah, interesting. Ai dama kai mun bayani.
Gaskiya.
Wai wai wai, gaskiya ne. Ah, kuma yayi. Kuma yayi. Yayi kyau. To, ga magana cikon inda muka zo da shi.
Ba idan babu guri mana ko?
A hawa kashi komai. Haba, babu wani abu. Ana gaya maka duk abin da zan gabatar. In dai da kamar ba wani abu kar ka ji komai. Ba shi kamar. Eh, yawwa.
To Alhaji, Ba matsala ai.
Wato wannan naira miliyan 3 ne.
Tunda
Eh. Kuma dama na san ku da ko kun fi son dala.
A ita fa Alhaji. Ai Gaskiya ne.
To naira miliyan 3 ne. Ah, ka san dama kuɗin ai gaba ɗaya miliyan 7 ne da dubu 600. To ga uku.
Alhaji baka manta ba.
A ba za a To ai sai mu zauna ka ƙirga tukuna sannan mu.
Godiya nake yi Alhaji. Ba Alhaji. Tsakanin ni da kai ai babu wannan.
Godiya nake.
Hawa Alhaji. Yau muka fara yin harka?
To shikenan.
Je ba matsala.
Sa a ji?
Za a juga, za a juga, eh. Za a juga.
Ya ci. Yanzu aka yi godiya.
Eh. To mutane. To, alhamdulillah. Ah, alhamdulillah. Yaya kasuwa? To alhamdulillah. Yayi kyau. Eh, to madalla, to madalla.
Ya haji.
Lafiya.
Wai Kamal.
Na'am Alhaji.
Ni na so in tambaye ka.
To Alhaji.
Wai yaushe ne ya kamata a ce kai zaka je ganin gida ne domin ka je ga 'yan uwanka da iyaye?
Wallahi Alhaji dama ina da niyya. To abin da ya sa bari ne wai dai a ɗan kwana biyu haka dai sai ne tunanin sati mai zuwa zan je gida.
In ka tashi tafiya, in ka ga ya rage kamar saura kimanin kwana 3 ko 2, to ka sanar da ni.
To ba da
Sai a shirya maka yan tsaraba ko?
To shikenan, na gode Alhaji.
Eh.
Ai, ana ta dai ɗaya
A ba komai kamar ba
Ai ni ba abin da zan ce sai dai godiya.
Alhamdulillah.
Da abin da ake wa an mun ane mun kuma.
Allah shi ne abin godiya.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Salamu alaikum. Yaya wannan Kamal ya shigo kuwa?
A ce saka ko?
Wa alaikum salam. Kamal. Bismillahir Yawwa. Alhamdulillah. Dama yanzu nan nake zancen ka. Yaya, ka dai shirya ko?
Na shirya, Alhaji.
An shirya za a tafi?
Sai tafiya.
To alhamdulillah. Akwai wasu kayan da na sa aka shirya, ka gansu?
Eh, na ga kayan, Alhaji.
Yawwa, to naka ne.
Gaba ɗaya, Alhaji?
Gaba ɗayansu. Ka tafi da su a matsayin tsaraba.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan magabata.
Amin. Allah ya kiyaye.
Na gode. Jiya ka aike ni, Alhaji. Na karɓo kuɗi. To ne maka magana sai ka ce in dakata kana zuwa.
Oh, a su ma wannan naka ne.
Kuɗin fa, Alhaji?
Eh, tafi da su, su ma naka ne.
Ani ba abin da zan ce, Alhaji, sai dai in ce Allah saka da alheri, dai in ta addu'a. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Na ba ku lafiya.
Madalla.
Na ba ku lafiya.
Allah ya kiyaye.
Hajiya. To na baki lafiya.
A gaida na gaba. Allah raka taki gona.
Mugun bako, halinka daban ne, ni ne maka dare, shi kai kuma kai mini rana.
Kamal. Daman baka tafi bane? To me ma kake yanzu a cikin ɗakin na a wannan lokacin? Oh. Zobe na ka biyo kenan.
Ba kai karya ba, Alhaji. Ba ni shi.
Yaro yaro ne. Yaro man kaza. Amma kamar ka bani mamaki. Yanda aka yi kasa kanka a cikin wannan rashin mutuncin. Ka bani mamaki ƙwarai da gaske.
Alhaji, yau ba ranar dogon zance ba ce, ba ni zobe.
Gashi nan a hannuna.
Ba ni shi, ka fanshi ranka.
Sai dai ka nuna min butulci da cin amana ka zo karba.
Haka ce?
Kwarai kuwa. A, Kamal! Habiba. Kamal. Kamal. Go. Kamal. Kamal.
Me?
Sai na kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal.
Tun daga wannan lokacin ake ta nema, kuma tun daga wannan lokacin ban sake ganin wanda na sani ba. Sai wannan lokacin da na ga wannan mutumin wanda nake gaya miki. To don haka ne sai na yanke shawara in tattara ina wa ina wa, in haɗa abin da na sani, tsallake mu bar ƙasar nan. Shi ne mafi mun daidai.
Ai ko bana tunanin za ka iya tsallake wannan laifin da ka aikata.
Kamar yaya?
Of course.
An gane ne.
Bari in shiga ban ɗaki fitsari zan. I'm coming.
To je ki fito. Ban fahimci wannan zancen ba. To wai, ni ba ban fahimce ki ba. Da Allah warware mu.
Ina son in gaya ma, ni ba karuwa ba ce. Na yi amfani ne da salo na aikina ka ganni a wannan sigar kamar ta karuwa.
Aiki na ne. Aiki na ne.
Ku shigo.
Kamar ya su shigo.
Gaskiya akwai abin da zan iya cewa. Habiba, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki yafe min abubuwan da na aikata. Na san na aikata babban kuskure a baya. Dan Allah ki yafe min.
Ba komai. Na yafe miki, kuma baki min laifi ba. Face ƙoƙarin ceto ne kika yi ƙoƙarin yi. Allah ya yafe mini baki ɗaya. Hafsa, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi irin wannan taimakon da kika yi min. Da kuma kika yi ƙoƙari kika wanke ni daga idon jama'a suka gane cewa ba ni na kashe mijina ba. Ke ma Allah ya saka miki da alkhairi.
To, kar ki damu. Mu taimako aikinmu ne. Mu gode wa Allah.
Allah shi ne abin godiya. Allah na gode maka da ka wanke ni a idon mutane.
Allah mun gode ma. Habiba. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Alhaji. Alhamdulillah, mun gode Allah.
Mun gode.
Mun gode.
Mun gode, mun gode.
Allah saka da alheri yalla.
Kuma dangane da maganar Habiba, ma dai magana.
Ai ba
Ba komai, ba komai.
Ba komai.